Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido.
Na samu maka aiki kuma da yiwuwar za su ɗauke ka.
Alhamdulillah baba, wani irin aiki?
Eh, na je mun tattauna da kayan dai. Kuma mun gama, za ka je garejin kayan dai ka je ka koyi sana'a a can.
Mutumin da ya min sharrin fashi kuma zan koma aiki ƙarƙashin shi, baba?
Kamar yayi ma sharri. Kai ka manta abin da kai lokacin da ka saci babur ɗin abokinka? Shi ba sharri kai masa ba? Kai yanzu haka na da bakin da za ka aibata wani?
Amma baba fa na gaya maka mun je mu yi magana gidan su Abbati, su nake jira kawai.
Ni ba ruwana da wannan. Dole ne ka je kai wancan aiki da na samu maka. In kuma ka ƙi, ka je ka kama harkarka in harkar mutawa. Saboda haka ka je ka abin da ka ga ya fushe ka, ka je ka yi. Wannan shine ka zaɓa kanka abin da ya dace. Amma wannan aiki da na samu shine kawai abin.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Asama'u.
Malam.
Ina Amina take?
Malam, sun fita da ita da ƙawarta, sun ce za su je su karɓo ko abu ne, amma yanzu za su dawo.
Sun fita da ƙawayenta? Asama'u, ni fa ba zan yarda da irin wannan ba. Yarinya a cikin gida ta dinga shiga tana fita, kawai a zuba mata ido. Ba zan yarda da wannan ba.
Malam, ina iya ƙoƙarina, ina jin babu mahaifiyar da za ta bar 'yarta ta yi abin da ta ga dama.
Asama'u, ni fa ba zan yarda da wannan a nan gidan ba.
A ce yarinya kawai ta zo sai da ta ringa samari da zance, te wannan, te wannan, te wannan, kawai ta tsaya ruwan ido.
Ruwan ido.
Ta tsaye da guda ɗaya ta tibi. To ba zan yi da wannan a nan gidan ba.
Mai gida, ai shi aure nufi ne na Allah. Idan lokacin auren yayi za ka ga ta yi.
Eh to gaskiya ne. Na yarda aure nufi na Allah, wato wa'azi ma zaki min kenan. To na fahimci inda matsala take. Ke ce kike mara mata ba ke daure mata gindi a nan gidan take duk abin da ta ga dama. To wallahi ba zan yi da wannan ba. Sam!
Mai gida, duk yadda kake son ta yi aure bai kai ya ni ba, domin ni nake zaune da ita a cikin gidan nan, mai gida.
To kina zaune da ita a nan gidan. To yanzu in za a kashe ki a nan gidan, baki san ina ta ba. Abokanta sun zo sun ɗauke ta sun tafi yawa yawa ba gaira babu dalili. Yanzu zan ta sarƙe yake a gaba akan ki je ki nuna min inna wannan yarinya take, baki isa ki nuna min inda take ba. Saboda ƙawayenta sun zo sun ɗauke ta kawai sun tafi. Ina ta jin ƙorafi iri-iri daban-daban akan wannan yarinya. Kuna zaune a gida ke baki san inda rayuwa take ba. Baki san irin badakalar da suke zuba ba. Yau yaro ne ka haife amma baka haifa halinsa ba. So laka to gaskiya a sama ba zan yarda da irin wannan ba. Ko kuwa kina nufin yanzu kin san ina take yanzu? Na ce kin sani?
A'a malam.
In za a yanka ki baki san inda ba. Kawai ta zo ta miki ƙarya da ƙarerai, abokanta sun zo sun ɗauke kawai sun tafi sharholiyarsu, ke kuma kawai kina nan zaune ga ho a cikin gida. To ba zan yi irin wannan ba wallahi.
A'a. Ashe dai kina ran falo.
Eh wallahi.
Ai na duba can ban ganki ba.
Wallahi yaya, ina nan ina kallo, amma duk hankalina yana kan Alhaji. Jira nake kawai in ji wani dama ta samu.
A idan abu ya gagara dole ne mu nema mishi mafita.
Amma idan haka bashin banki yake, ba shi da wata rana a rayuwa.
Ai duk abin da ke ga addini ya hana ko, to akwai cutarwa a cikinsa.
Tabbas haka ne.
To yanzu ya kike gani za a yi in ba a samu mafita ba?
Yanzu dai tunda kafa ya warke gaba ɗaya, kin ga sai ya koma gida. To ai ni gani nake ma kamar na fi ki lafiya. Ba zan tabbatar miki da hakan ba sai mun je gida wallahi. Mun yi tsere. Gaskiya ke muguwa ce Safiya, Allah kuwa. Likita lafiya?
Lamarin ne akwai damuwa a tattare da shi. Wani lokacin sai tunaninka ya kulle.
Kina ji ko? Ina da abubuwa da dama da na mallaka ta wajen Alhaji da kuma wanda na gada wajen mahaifina.
Amma kina ganin?
Kin ga dakata. ‘Yan uwana ne ba su da matsala, ba za su hana ni in bayar ba. Wa alaikum salam.
Alhaji lafiya?
Faɗa mana mana me ke faruwa?
Yaron da ike son ‘yar wajen mai gidanmu shi ne ike ɗauke da cutar HIV, wato cutar ƙanjamau mai karya garkuwar jiki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullahi.
Amma Alhaji, ta yaya aka tabbatar da haka?
Hajiya, cutar da kowa yake gudunta, shi waye da zai ɗora wa kansa ita? Kuma fa kin fa san yadda al'ummanmu suke kyamatar wanda yake ɗauke da wannan cutar.
Gaskiya ne Alhaji, ina da tantama.
Ya kamata Alhaji a nemi yaron a je a gwada don a tabbatar da hakan.
Ku yi haƙuri fa, na katse muku ɗan nishaɗin da kuke yi. To ni ma dai yanzu ta wace ta kawo ni.
Ruwan ido.
Ha, Firdausi, ya ji kun yi shiru kamar na faɗi wani mugun abu.
To ai abin ne da mamaki.
Na ji ka ce taka ce ta kawo ka gurinmu. To mu da muke nema a gurinka kuma, likita?
To kuma sai ta kasance ni ma yanzu na zo da kokon barata, ni ma ina neman wani abu a wajen ku. Da fatan zan samu.
Ruwan ido, ruwan ido.
Firdausi, a taƙaice dai tun da na fara ganin ki, gaskiya daga kin shiga raina. Kuma na tabbatar miki da cewar ina ƙaunar ki kuma zan iya auren ki. Amma ban sani ba ko kina da naki zaɓin a ranki. Amma na roƙe ki don girman Allah, idan kina da zaɓin ranki da kike so ki aura, ki fito ki gaya min.
Kaga likita, ni ce fiye kuma ta amince da soyayya, don haka ka.
A'a. To fa kin ji, ta arbakinki ta ci miki albasa. Sai dai ban sani ba ko za ki amince da haka?
Maman Tayo, Jafar ba abokina ne fa, abokina ne o, long time ago abokina ne fa. Kuma ba mu taba harka rashin gaskiya ba o, ba mu taba yi ba, balantana ya ce muna mun taba harka rashin gaskiya. Mutumin na ne fa.
To wai shi bai damu da rayuwanka ba ne? Bai damu da rayuwanka ba ne? In bai yarda ba, mu je wajen police mana.
Maman Tayo kenan. Kina ganin har lauya ya ɗauka ba. Kuma bai yarda ba sai da ya zo gidan nan fa, ya zo ya same ni fa.
Idan kai ba za ka gaya mishi ba, ni zan kira shi ya zo gidan nan in gaya mishi ya kai ka kotu.
Kotu? Maman Tayo, rigima ba nan ba ne o. Rigima ba nan ba ne o.
Oh.
Look, Maman Tayo, tunda an riga an gane wanda suka yi wannan sata, to mu bi abin a hankali. Mu bi abin a hankali, please, Maman Tayo, please. Ah.
Oh. Idan kana jin tsoron shi, kada ka kara gaya min labarinsa. Allah ya sa ya zo gidan nan ya ce zai hauka. Oh.
Maman Tayo, oh.
Oh.
Maman Tayo.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido.
Na Abba.
Ke Amina, daga ina kike?
Abba, daga makarantar kwamfuta nake. Da ni da ƙawata Hadiza mun je mun duba wani sakamakon kaga ga mashi nan.
Boko ne zaki miƙo min takarda? Amina, na fahimci gaba ɗaya rayuwarki ta canja daga yadda na san ki.
Abba, wallahi ba haka ba ne. Idan kaga na fita wani muhimmin abu ne, sai kuma kwanan da nake so in ɗan shiga islamiyyar yamma.
Amina, ki sani fa iya mace ciki, kuma mu iyayenki ne. Mutukar kika sake kika haifan mana da abun kunya a garin nan, to wallahi Amina za ki ga irin ɓacin rai a gare ni wanda baki taɓa tsammani ba.
Baba, babu wani abu da nake aikatawa mara kyau. Kun bani tarbiyya iya iyawanku. Insha Allahu ba za ku same ni da wani abu mara kyau ba.
Ki sani Amina, idan fa kika sake baki tsaye da mijin aure ba, to ni ina da lokaci. Mutukar baki tsaye da mijin aure, ina da lokaci, lokacin yana cika zan baki wadda na ga dama in aura miki. Ya rage naki kuma kusa ki bani guri. Mara kunya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni wai.
Lafiya kalau.
Na gaji a gida.
Alhamdulillahi. Lafiya dai Sani, me ya faru?
Baba, ina ma na zo ne akan maganar abin da yake faruwa. Abbati ya gaya min duk abin da yake faruwa.
Ka yi gaskiya. Domin addininmu ya yarje mana idan fasikai sun zo maka da magana, to ka bibiye ta har ka gano gaskiyar lamarin, ka ga me yake aukuwa. Don haka na gode.
Ka tashi ka je ka neman arzikinka, shi kuma ka bar shi ya ji da cutarsa. Kaga, ni dai ba 'yan zamani ba ce, amma zamani ya riga ya riske ni. Daidai gwargwado kuma na fahimci rayuwa. Don haka yarinyar nan ba za ta taso kafa da kafa ta zo ta yi wa kanta kazafin cuta don ta aibanta shi ba. Kaga, ka tashi kai tafiyarka wajen neman arzikinka, na gode.
Baba, akwai abin da na sani akan wannan matsalar. Ina da shaidar da za ta tabbatar miki cewa Abbati bai aikata komai ba.
Kaga, dakata. Ni ba na son irin wannan shaidar zai. Ta ya za a yi yarinyar nan ta taso kafa da kafa ta zo ta yi wa kanta kazafin ciwo don ta aibanta wani? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka riƙe hujjanka ka tashi kai tafiyarka, na gode. Ka tafi neman arzikinka. Zai fiye maka alkhairi.
Baba, wallahi ba kare Abbati nake ba, amma ina da tabbacin abin da nake gaya miki.
Kaga, me tabbacin naka? Wai kai Sani, me naka ne a wannan da kake kare wannan yaron da bai san kansa ba? Me naka?
Ya aka yi ne, Alhaji?
Wayar tasa ce ba ta shiga, kuma ina so in sanar da shi wannan shawarar taku.
Alhaji, sake gwada mana ko zai shiga. Ka san wataran ana samun haka.
Na kasa samun sa ne gaba ɗaya, kuma ina jin tsoron kada ije i yanke shawararsa ba tare da mu ya ji tamu shawarar ba.
Ai dole ne, ka san ran shaɓace yake, komai zai iya faruwa.
To yanzu menene abin yi?
Alaikum salam.
Salam. Kun dawo? Mun dawo. Sannu ku da dawo.
Ba wata matsala dai ko?
A'a, ba wani matsala. Likitan ne ma ya ce ta samu sauƙi, za ta yin komai, sannan kuma.
Sannan kuma me?
Dama likitan ne ce na san Firdaus.
To? A'a. Yaya, kin ga lamarin Allah kuma?
To ni dan farin ciki ma na rasa abin da zan ci. To Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi.
Amin. Amin.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.